أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya da kirari da jinjina sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, babban mai gida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. ‘Yan uwa jama'a musulmi, ina so in tunatar da mu game da wani aiki mai girman daraja, mai gwaɓi, aikin da idan mutum zai yi shi tabbas zai samu lada ba ko ‘yar ƙarama ba. Wannan littafi da yake gabana sunan shi Sunan na Al'imamu Ibn Majah. Ina so mu karanta wani babi ko da hadisi ɗaya zuwa biyu mu karanta mu gani yaya lamarin zai kasance. Malam Ibn Majah yake cewa babu imadatil adha anit tariqi, babin jaye abin da ke cutarsuwa ko ƙazamta daga hanya wadda musulmai suke bi. A matsayinka na musulmi, duk lokacin da ka zo kana bisa hanya ka ga wani abu da yake cutar da al'umma, to kai ƙoƙari ka jaye shi daga hanyar nan, ko abu ne wanda yake da wari, ko abu wanda yake very sharp object haka, irin yuƙa ko reza ko wani guntun ƙarfe ko wani icce ko wata ƙaya haka. To yana da matuƙar muhimmanci ka jaye shi daga hanya domin kada ya cutar da al'umma da suke gitta bisa hanyar nan, al'umman musulmai ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Mala ya ce, qala haddathana Abubakar ibn Abi Shayba wa Ali ibn Muhammadin qala haddathana Waki'un an Abana ibn Sam'ata an Abi al-Wazi' ar-Rasibi an Abi Barzat al-Aslami, Abu Barzat al-Aslami Nadalata bin Ubaid al-Aslami radiyallahu anhu, qala qultu ya Rasulullah, ya ce nace ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, dullani ala amalin, ka nuna mini wani aiki, an tafi'u bihi, wanda zan amfanuwa da shi ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala azil lil adha an tariqil muslimin, ya ce ka jaye abun da yake cutarsuwa ko ƙazamta daga hanyar da musulmai suke bi. Idan kai haka nan, Allah maɗaukin sarki zai baka lada mai yawa. Kaga wannan sahabi Nadalatu ibn Ubaid al-Aslami ya zo yana tambayar manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa, manzon Allah, ina so ka nuna mini wani aiki wanda zan amfanuwa da shi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin sai ya ce ka jaye abun da yake cutarsuwa daga hanyar musulmai. Wannan hadisi na biyu yake cewa qala haddathana Abubakar ibn Abi Shayba. Abubakar ibn Abi Shayba babban malami ne na mayan malaman musulunci. Kusan su uku ne a gidansu, akwai Abubakar ibn Abi Shayba, sannan akwai Usman ibn Abi Shayba, sannan akwai Abdullahi ibn Abi Shayba, wanda dukkan su ko malaman hadisi ne. Allah ya ji kansu da rahama. Ya ce qala haddathana Abdullahi ibn Numayr an al-A'mash an Abi Salih, daga Abu Salih as-Samman an Abi Huraira radiyallahu anhu. Wannan hadisi an karɓo shi ne daga Abu Huraira, Allah Ubangiji madaukin sarki ya ƙara mishi yadda. Abu Huraira hafizus sahaba, sunan shi Abdurrahman ibn Sakharin ad-Dausi. Duk da malamai sun yi saɓani game da sunan Abu Huraira, amma mahi shahara shine Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dausi. Shi ko ɗalibi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira ya ce anin nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, daga manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, kala ya ce kana ala tariqi gusnu shajaratin, a bisa hanya ya kasance akwai wani ainihin gungun ƙaya, yu'dhin nasa, yana cutar da jama'a suna wucewa. Fa amataha rajulun, sai wani mutum ya jaye wannan iccen na ƙaya, fa udkhila aljannata, sai aka shigar da shi aljanna sababi ya jaye wannan icce na ƙaya da yayi, iccen ƙaya wanda yake cutar da jama'a. Kaga ba ko ƙaramin falala bace, ba ƙaramin falala bace kayi aiki ɗan kaɗan sababi ne a sanya ka aljanna. Allah madaukin sarki ya ba mu ikon kiyayewa. Sai malam ya ce ga wani hadisi na 3683, ya ce qala haddathana Abubakar ibn Abi Shayba qala haddathana Yazid ibn Harun qala anba'ana Hisham bin Hassan an Wasil maula Abi Uyayna an Yahya ibn Uqayl an Yahya ibn Ya'mar an Abi Dharr. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abu Dharr Jundub ibn Junadat al-Ghifari radiyallahu anhu. Allah ya ƙara ma Abu Zarri yadda, Allah ya ji kanshi da rahama. Yace anin nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, daga manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam qala, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce uridat alayya ummati, an bijiro mini da al'umma ta, bi a'maliha, da dukkanin ayyukan da suke aikatawa, hasaniha wa sayyi'aha, Kyawawan ayyukan al'ummata da kuma munanan ayyukan al'ummata. Fara'aitu fi mahasini a'maliha, sai na gani daga cikin ainihin abun da mala'iku suka nuno min ko abin da Allah ya nuno mini na kyawawan ayyukan al'ummata, al'adha, abun da yake cutarsuwa daga hanya, ƙaya ce, kashi ne, wani abu ne wanda za a ji warin shi, ko wani abu wanda duk dai abun da zai cutar da musulmai. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin kyawawan ayyukan al'ummata shine al'adha yunaha 'ani tariqi, abun da yake cutarsuwa wanda ake jayewa daga hanya. Wa ra'aytu fi sayyi'i a'maliha. Kaga kenan yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci gare mu, mu dawo mu yi ƙoƙari duk abin da muka ga zai cutar da al'umma mu yi ƙoƙari mu jaye shi daga hanya, domin ainihin wato ƙoƙarin koyi da kuma neman lada a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Ina ga nan ya kamata mu tsaya, lura da yanayin lokaci, kada mu ɗau hankali al'umma mu ɗau lokaci mai tsawo muna bayani muna bayani. Malamai suna cewa khairul kalami ma qalla wa dalla. Mai alkhairin zance shine zancen da ya zamo ɗan kaɗan kuma ya nuni ga makasudin abin da ake nufi. Allah Maɗaukakin Sarki ya yahe muna, ya ainihin wato ya datar da mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum.